بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah madaukakin sarki yana gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kamar yadda yake sananne shahararre ga dukkan musulmi, shine sanadin wannan aya, sanadin saukan wannan sura shine an yi wa manzo sallallahu alaihi wa alihi gorin cewa mai yankakken baya ne, bi ma'ana bai da magaji. Daga ya tafi, daga ya yi wafati, daga ya koma zuwa ga Allah, shikenan wannan duk abun da ya gina ɗin ya kare, ya zo ƙarshe. Saboda bai da magaji, bai da zuriya. Daga ya tafi, ya tafi kenan, ambatonsa ya tafi. Wanda Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya yi wa waɗannan mutane raddi da cewa haƙiƙa mun baka alkautsara, wadda wasu malaman suka yi sharrik wa gharrib, suka yi nan da can domin bayanin alkautsar, wadda ala kullin misdaki mafi bayyana, bi ma'ana ma'anan kautsar mafi bayyana wanda hasken rana ma bai kai shi bayyana ba, ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda ba yadda za a yi hankali ya ɗauka cewa a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi gori akan ɗa, akan magaji, sai zama na cewa Allah madaukakin sarki yana gaya masa cewa na baka ruwa a aljanna, na baka ruwa a lahira, na baka tafki a lahira. Ba gorin da aka yi masa akan tafki ba ne, a'a, gorin da aka yi masa an masa gori ne akan zuriya, akan zuriya, bai da ɗa, bai da ya, bai da wani wadda zai bari bayan ya yi wafati. Don haka yanzu kamar misali abokinka sai ya ma gori, sai ya zama an saya masa kaya misali, ko an saya masa waya, ko ma menene aka saya masa, kawai sai ya zo ya ma gorin cewa kai ba a saya maka waya ba, kai ba a saya maka waya ba. To da ka je sai ka samu babanka, shine mai ma komai, ko mamanka, sai kake gaya mata ai gashi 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 wane ya min gorin cewa ni ba a saya min waya ba, ba ni da waya, ko ba a saya min littafi ba, ba ni da littafi. Kawai sai babanka ya ce to yanzu abin da za a yi shine, tunda ina son ka ba zan bari a yi ma gori ba, sai ya ce to yanzu ka ɗauko madara da bombita a sama, ka zo ga ruwa nan mai zafi, ka zo ka haɗa shayi. Amma ka cewa wani abu ne da kai kanka za ka tsaya ka yi dariya. Sai ka ce to ai ba gori aka min akan ba shayi a gidanmu ba, ko ba a ban shayi, a'a ba a ban waya ba, ba a saya min waya ba, kuma a makaranta muna da bukatan waya misali, muna bincike da ita, kowa yana bincike da wayansa, ni ba na yi. To wannan indi ana so a share ma hawaye, to za a saya ma waya ne da zaka ci gaba da karatu da ita, za a saya ma littafi ne da zaka ci gaba da karatu da shi, ba sai ka ara ba, tunda an yi ma gori in ana so a share ma hawaye. Nafsul kalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da aka yi masa gori akan zurriya, share masa hawaye shine a bashi zurriya, sai aka bashi sayyidatu nisa'il alamin, sayyidatu nisa'i ahlil janna, sai aka bashi ita a matsayin share hawayen gorin da aka yi masa. Zaka iya cewa alkautsar a lugha shine alkhairi mai yawan gaske, la khilafa fihi. Amma in mun ce alkhairi ne mai yawan gaske, alkhairi ne mai yawan gaske. To amma mafi girman wannan alkhairi ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Dan haka Mafi girman alkhairin da aka ba wa manzo sallallahu alaihi wa alihi shine Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda da akwai wani abun da za a bashi wanda ya fi da ita da wannan abun za a bashi ba sayyida ba. Amma tun da aka bashi ita, to haƙiƙa ita tafi. Wannan kenan. To yanzu in muka duba, za mu ga cewa ita wannan haƙiƙa ɗin, ita wannan jauhar ɗin, Sayyida Zahra salamullahi alaiha, muna da buƙatan mu santa sani na haƙiƙa, wadda haƙiƙoƙi da suka shafi matsayinta da girmanta a Alƙur'ani zaunanne ne, wanda ɗaya muka yi bayani a kansa. Wanda in mutum ya duba zai ga a Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani mai girma Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa manzonsa alƙawari cewa zai bashi, zai yi ta bashi, zai bashi har sai ya yarda, har sai ya gamsar da shi, ya aminta da wannan kyaututtuka da aka yi masa, da wannan kyauta da aka yi masa. Inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wanda malamai suna bayani akan wannan khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kadai, bayan shi ba wani. Wanda ɗabi'a a yanayi na ɗabi'a ai bawa ne yake bauta wa Ubangiji domin ya yardar da shi. Tunda yanzu gayanmu da hadafinmu gaba ɗaya bai wuce neman yardan Allah. To amma a nan Allah Maɗaukakin sarki da kansa yake cewa zai ba wa manzansa, zai yi ta bashi sai ya yardar da shi. Don haka wannan haƙiƙa, wannan manzo namu muna da buƙatar mu fahimce shi fahimta ta haƙiƙa. Ba irin fahimtan waɗanda za su zo su ce ma wa iyadu billahi wa la'anatullahi alaihim manzon Allah yana fitsari a tsaye ba. Manzon Allah yana zuwa wa iyazu billahi ya zama da cewa wai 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 wata mata tana cire masa kwarkwata, wa iyazu billah. Abunda kai ba za ka yadda a jingina wa mahaifinka ba, za ka yadda a jingina maka ba, kana jingina wa manzo sallallahu alaihi wa alihi da ire-iren waɗannan abubuwa. Almuhim ba shine muhallin kalam ɗin mu ba. Wannan muhalli ɗin, to tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai bashi, to zaka iya tambaya a ina ne, shin ya bashin ko bai bashi ba? Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya amsa maka a can ya ce wala saufa yu'tika, da sannu zai baka. To shi Allah kenan. To anan kuma sai ke cewa inna a'tainaka, hakika mun baka alkautsar. Dan haka wannan alkhairai masu yawa, in mun gina akan alkhairai masu yawa, to alkhairai masu yawan nan mafi girman wannan alkhairan shi ne Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda ita ce mahaifiyar a'imma alaihi salam, magadan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, masu dakon risalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, masu ci gabantar da da'awan manzo sallallahu alaihi wa alihi har zuwa ranar tashin kiyama. Wannan ita ce mahaifiyarsu Sayyida Zahra salamullahi alaiha. An ce za a bashi, an bashi ko ba bashi ba, an bashi. Wa aka bashi? Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da sauran abubuwan da suka biyo bayanta, wadda ciki har da tafkin Alkawthara. Ba an kore shi bane, a yana nan, amma dai yana bayan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ne, saboda shi tafkin ma mai hidima ne ga masoyanta. Don haka ita wannan jauhara din, wannan haƙiƙa din, ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, muna buƙatan musanta sosan gaske, musanta sani na haƙiƙa, domin wata sirri ce ta Allah a doron ƙasa wadda ya ishe ka. Ba laifi mu karanta 'yan ruwayoyi da suka yi magana akan wannan mas'ala ɗin, wadda akwai ruwayoyi da daman gaske da yawa, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi da kansa yake bayani akan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wace ce ita a wurinsa, wace ce ita a wurin Allah maɗaukakin sarki, yaya ya kamata mutane su yi mu'amala da ita. Wanda wannan ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muhalli na farko, ruwaya ta farko, manzo sallallahu alaihi wa alihi yana cewa akan haƙƙin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan ruwayoyin Shi'a da Sunna ba wanda yake da saɓani, sai dai ɗan iska ne wadda bai da rabon lahira shine zai inkarin matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan ruwayoyin malaman Shi'a, littattafan Shi'a sun rawaito, littattafan Sunna sun rawaito.
Wadda manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa Fatimatu bad'atun minni. Fatima salamullahi alaiha wata tsoka ce daga gare ni. Wata tsoka ce daga gare ni. Bai ƙare a nan ba, manzo sallallahu alaihi wa alihi bai tsaya a nan ba. Sannan kama mutum mu koma ma mu duba wai tsokan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba. Yanzu wannan wani yanki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Bi ma'ana yanzu manzon Allah ya rabu biyu, da shi kansa da kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wani saboda ita wani ɓangare ne na jikinsa. Cikin manzon Allah biyu ne, da shi kansa sallallahu alaihi wa alihi da kuma ɓangaren jikinsa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ina gaba wanda zai tunani a cikin mu cewa manzon Allah da wasa yake yin wannan magana din. Wa iyazu billahi wa hasha. Dan haka da gaske ne, hakika ne wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana bayyana mana wannan hakika din. Sakamakon kasancewanta wani yanki ne nasa, bari mu ji abin da zai biyo baya. Bi ma'ana saboda kar ma kai tunanin cewa a'a wannan a'a ya faɗa ne dan ta ji daɗi, a'a da gaske haƙiƙa ne, haƙiƙa ce ita ɓangare ne nasa. Sai sallallahu alaihi wa alihi yake cewa akan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, bayan ya ce ita tsoka ce ta jikinsa, sai yake cewa faman aghdabaha aghdabani, duk wanda ya fusata ta to hakika ya fusata ni, saboda yanki ne nawa, da ni da ita abu guda ne. Duk don haka fushi mu duba mu gani, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah madaukakin sarki bai sanya wani mutum zuciyoyi guda biyu a cikin ƙirjinsa ba. To a nan mu duba fa, hatta abun da zai taɓa zuciyan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ta yi fushi, ranta ya ɓaci, a fusata ta, zuciya ɗaya ne da na manzo sallallahu alaihi wa alihi. Shi ma yana wannan fushin shi aka fusata. Ba fa mu duba mu ga ibaran, mu duba lafazin, ba cewa yayi faman aghdabaha ka annahu aghdabani ba, ba tashbihi yayi ba, ba wai cewa yayi duk wanda ya fusata ta kaman ya fusata ne ba, a'a ba wai ba haka ba ne. Wanda ya fusata ta aghdabani, ya fusata ni ne, ni ya fusata. Wannan ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ita ce Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wanda yanki ne, mu fahimci wannan hakika din fa, yanki ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi, wani yanki ne daga yankin jikin manzo sallallahu alaihi wa alihi. Har zuciya, mu duba yanayi da hali na zuciya, abun da zai taɓa zuciyan manzo sallallahu alaihi wa alihi, wanda zai taɓa, abun da zai taɓa zuciyanta alaiha salam, zuciyan manzo ne kai tsaye yake taɓawa. Don haka hatta akan a mustawan zuciya, zuciya ɗaya, duk abun da ya fusata wannan zuciya ɗin ya fusata wannan zuciya ɗin. Ba wai kaman inda yanzu za mu ga cewa mutum da iyalansa da ‘ya'yansa, da wani zai fusata matansa ko ya fusata ɗansa ko ya fusata abokinsa, zai ji ya fusata saboda alaƙan da ke tsakaninsu. Amma wannan kamar ne, kamanceceniya ne. Wanda ya fusata matarka kaman ya fusata ka ne, wanda ya fusata ɗanka kaman ya fusata ka ne, wanda ya fusata abokinka kaman ya fusata ka ne, akan gaskiya tsaba. To amma fa manzo ba haka ya ce ba, a'a, in ka fusata ta ni ka fusata, hakika ce guda ɗaya. Amma duk da haka wanda zai ba mu mamaki shi yadda aka yi mu'amala da ita bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi, irin yanayin da ta shiga bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Wanda insha Allah ta'ala wannan zama mun fara shi ne domin bayyana, ba za mu iya bayyana wace ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba, ta fi ƙarfin nan, ta wuce nan. Amma gwargwadon rauninmu, gwargwadon ɗan iya abun da muka iya fahimta, gwargwadon abun da Allah ya riskar da mu, Wannan zaman za mu riƙa bayani akan wace ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Iya matsayin gwargwadon fahimtan da muka fahimta daga malamanmu, ba gwargwadon matsayinta ba, domin matsayinta ba wanda zai iya bayaninsa sai manzo sallallahu alaihi wa alihi, sai kuma waɗannan ‘'ya'yanta guda 12. Don haka za mu rinka bayani akan wace ce ita, matsayinta a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. A nan a wannan abin da za mu karanta din muna da wajen hadisai guda 70 da wani abu, wanda insha Allah ta'ala ɗaya bayan ɗaya duk za mu yi bayani a kansu. Wanda wannan shine na farko da ya bayyana mana cewa matsayinta fa ya kai yanzu bayan kasancewanta wani yanki ne na jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yanzu mun ji akan mustawan jiki, jiki ne ƙwaya ɗaya, sannan akan a mustawan zuciya, zuciya ne ɗaya. Don haka wannan shine matsayi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Don haka ba mai gane wace ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha sai wanda ya san matsayin manzo sallallahu alaihi wa alihi. Ba wanda zai girmama Sayyida Zahra salamullahi alaiha sai wanda yake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ba wanda zai so Sayyida Zahra salamullahi alaiha sai wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ba wanda zai ƙi Sayyida Zahra salamullahi alaiha sai wanda yake ƙin manzo sallallahu alaihi wa alihi. Ba wanda zai cutar da ita sai wanda yake cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin cetonta, sannan ya albarkaci rayuwar mu albarkacinta. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.